Almajiri kuma shine almajiri. Kuma mun ka tuna, almaji ta fara tun lokacin da Prophet Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya taso daga Mecca ya tafi zuwa Medina. A'a, magana wato ko ina aka gansu a taimake su. Domin in aka kuma da su zuwa garinsu ko state nasu, ba za su bari bara ba don an kuma da su state nasu. Kuma ba za su bari yunwa ba ko kuma talauci ba. Don haka muna cewa duk a hada hannu, a hada hannu, kowa, kowa a tara a taimaki yaran nan domin su samu ilimi. Kuma ba ilimi kadai ba, a samu su abun hannu. Ko za a kai su noma ma, a yi makaranta a cikin gona, a yi ma. A yanzu haka ma ka ga cewa yawanci mutanen, manyan mutanen mu a yanzu su ma almajiri suka yi. Amma yanzu damuwan shine baran da yake cikin almajiranci, wanda ba haka aka fada a littafi ba. To shi ya kamata yanzu abin da ya kamata a yi shine a samu haɗin kai. Wanda Allah ya taimake su da abun hannu da gwamnati su hada hannu su taimaki yaran nan. Na san abin da zafin da su suke ji su gwamnati ma yanzu. Mutane suna buƙata a yi musu hanya, a yi musu, a ba su abinci, a biya ma'aikata, kuma a cikin kankanan kuɗin nan, ƙaramin kuɗin nan da suke da shi. To akwai wahala, amma na farko abin da ya shafi dan adam, dan talakin nan, a taimake su tukuna, sannan mu nemi hanya na yin wasu abubuwa. In aka ba su wajen kwanciya, ko aka ba su, aka koya musu wani sana'ar hannu da za su iya su yi, kaga za su iya su ciyar da kansu. Amma in ba an zo an sa abin da za a kai magana talauci, musamman a arewa yanzu, to za a samu matsala a nan gaba. Kuma ina a ganin na yaran nan ba laifinsu ba. Allah fa ya halicce su. Sun tashi a wani gidan da ba su da hali da za su iya su taimaka ma yaransu. Don haka yaran sun koma a kan neman ilimi, sun zama wanda suke bara, suna roko a hanya don su ci abinci. Kuma ba laifinsu ba, ba laifin yaran ba. Mu gwamnati da mu manyan mutane na garin ya kamata mu doki nauyin nan, nauyin abun. Mun san dai shugabanci da wahala yake. Amma duk da haka mu doki nauyin mu taimake ma yaran nan. Don ba mu san wanda zai zama shugaban kasa gobe ba. Wanda zai samu ya taimake ma sauran mutane a duniyan nan gobe. Shi ya kamata a taimake su. A misali, ni a Rochas Foundation, yanzu muna da makaranta a Sokoto, muna da makaranta a Zaria, muna da makaranta a Bauchi, Jos, Yola da Kano. Yawanci yaran da suke wurin yayan marayu ne, wanda suke almajiri. Amma da muka ba su makaranta na boko, I mean, makarantar boko, su kuma suna makaranta allo. Kaga suka hada aka ba su abinci, ba matsala. Ina so ka gane tukuna cewa almajiranci musulunci ce. Kuma ba almajiranci ba neman aiki ba ne, ko ba bara ba ne, neman ilimi.